Filin jirgin saman Kano shine na farko na shigowa Afirka ta Yamma daga duk ko'ina a duniya, daga kowace ƙasa a duniya shine na farko. Ba ma wai Najeriya ba, Afirka ta Yamma gaba ɗaya. Duk inda za ka shigo daga ƙasar Turai ko America ko wasu manyan ƙasashe na duniya irin Middle East, Far East, za ka zo Afirka ta Yamma sai ka sauka a Kano. Sannan ma za ka je ko a jirgin ƙasa ne ko a ruwa ne ko a mota ne, ka je duk ina ka je. To sai ya kasance a iya shekarun da muka zo muka tarar, mun samu akwai jirage birjik a rayuwarmu. Ita kanta Najeriya ma tana da jirage wajen 50. To ya kasance wani tudu wani gangare a irin yanayin lalacewar mutanenmu, saboda an sako Kano, jihar Kano a gaba ta fanni daban-daban, musamman ɓangaren addini da tattalin arziki. Ya kasance aka yi mata rubdugu, kuma abun baƙin ciki da takaici, akasarin mutanen da ya kamata su damu ba su ma san ana yi ba, ko ba su damun ba, ko ba sa kawo gudunmuwar za a yi tunanin ya za a yi.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban Rundunar Adalcin Tarayyar Najeriya, ga mu a wannan gaba. Za mu duba batutuwa biyu. Mu fara da batu na farko, wanda a yau ɗin nan mahukuntan filin jirgin sama na Malam Aminu Kano da ke nan jihar Kano kenan suke, ko in ce suka fara biki na kwanaki 3 dangane da abin da ya shafi cikar wannan filin jirgin sama shekaru 100 da samuwa, ma'ana lokacin da jirage suka fara sauka kuma suke tashi. Alhaji, an ga jiya an ga yau, me za a tofa dangane da waɗannan shekaru?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Wato sai mu gode wa Allah, alhamdulillah, da Allah ya ba mu tsawon rai mai amfani insha Allah, mai albarka insha Allah. Wato kamar yadda na sha faɗa dama cewa shi filin jirgin saman Kano shine na farko na shigowa Afirka ta Yamma daga duk ko'ina a duniya, daga kowace ƙasa a duniya shine na farko. Ba ma wai Najeriya ba, Afirka ta Yamma gaba ɗaya. Duk inda za ka shigo daga ƙasar Turai ko America ko wasu manyan ƙasashe na duniya irin Middle East, Far East, za ka zo Afirka ta Yamma sai ka sauka a Kano. Sannan ma za ka je ko a jirgin ƙasa ne ko a ruwa ne ko a mota ne, ka je duk ina ka je. To sai ya kasance a iya shekarun da muka zo muka tarar, mun samu akwai jirage birjik a rayuwarmu. Ita kanta Najeriya ma tana da jirage wajen 50, Nigeria Airways, wanda suke dabdala a Kano. Kaga tunda an ce duk Afirka ta Yamma nan ne matattara, kaga duk jiragen kusan suna nan kenan gaba ɗaya, manyansu da ƙananansu. Akwai har ƙanana da ake cewa Fokker Friendship da kuma manya har zuwa 747 da makamantan irinsu. Duk in za a yi tafiya doguwa kamar zuwa aikin hajji ko umra, a nan Kano ake tattaruwa daga Afirka ta Yamma duk a tashi aka dawowa. Kuma mun zo, alhamdulillah, muka samu jirage daban-daban tun daga BOAC, British Overseas Airways Corporation, da BCAL, British Caledonian, da KLM, da Tunis Air, Tunisian Air, da PIA, Pakistan International Airline, da jirage masu zuwa abin nan irin su na Saudiya. Sannan ma Saudiya ba su jirgi, ina tsammani fi guda ɗaya ko biyu suke da shi ba, amma suke zuwa suke sauka a Kano. Da su Egypt Air, su Middle East Airline, MEA, da na su Sudan.
Da kusan kowane jirgi za ka faɗa daga ko'ina a duniya nan suke zuwa, mu mun san su, na shiga mafiya yawansu amma ba dukansu ba. Da Sabena da KLM duk a nan da ofisoshinsu ko'ina, da cikin Central Hotel da waje haka duk ga ofisoshinsu. To ya kasance wani tudu wani gangare a irin yanayin lalacewar mutanenmu, saboda an sako Kano, jihar Kano a gaba ta fanni daban-daban, musamman ɓangaren addini da tattalin arziki. Ya kasance aka yi mata rubdugu, kuma abun baƙin ciki da takaici, akasarin mutanen da ya kamata su damu ba su ma san ana yi ba, ko ba su damun ba, ko ba sa kawo gudunmuwar za a yi tunanin ya za a yi. To abubuwa iri daban-daban sun faffaru. To an ce hannu ɗaya ba ɗaukan jinga, ba ɗaukan jinka, mene jinka ake cewa ne ko me? To kuma an ce hannu da yawa shine maganin ƙazamar miya. Ina ta fatan Allah ya kawo mutanen za su fahimci abin da na fahimta, tunda ba a gabana kawai abin ya faru ba. Ya kasance abubuwan nan Allah ya kaddara tun ina matashi, tun ban kai munzalin yin aure ba nake ta gaganiya a jirgin sama. Ba wai a nan gida Najeriya ba, a'a, kusan ko ina a duniya. Ya kasance na karaɗe ba inda ban je ba, kusan Middle East, Far East, Europe, United States of America, ba ɓangarorin da ban je ba. Shekara kusan 40 da wani abu ina ta kaiwa da komowa, har ya kasance a shekara da wuya in wata 6 a Najeriya, mafi yawan shekaru watannin ina ƙasashen duniya. Kuma ko a lokacin zan yan watannin da ba su fi 6 ba a Najeriya, ba wai a Kano kawai nake zaune ba, zan je wasu jihohin wani tilas na haɗa jirgin sama. To shi nake ta roƙon Allah Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala daga irin abubuwan da suka faru yanzu da irin hayaniyar da ake yi, tunda kamar yadda masana suke faɗa cewa in ka ji an yi shiru to an danne mutane, amma in an fara hayaƙaƙa, kace nace nace kace kace nace nace kace, ai ta faɗin faɗa, to gaskiya za ta fito kuma komai zai yi halinsa. Duk abin da ke ɓoye zai fito fili, kowa ya gane, kuma kowa ya ɗauki matakin da Allah ya ɗora masa gwargwadon abin da Allah ya ƙaddara zai ɗauka. Haka nake ta fatan cewa wato tunasarwa ce wannan, abin baƙin ciki ne, amma abin farin ciki ne ga wanda bai sani ba ya sani. Tunda yanzu gashi da aka zo za a yi bikin na kwana 3, cewa gashi airport ɗin ta shekara 100. Ai kaga wani za su san irin abin da nake faɗa yanzu, gashi na faɗa kuma ina sake faɗa. Filin jirgin sama na Kano wanda ake kira Aminu Kano International Airport a yanzu, kamar na gaya maka shi na farko a Afirka ta Yamma, to kuma yana daga cikin filayen jiragen sama na duniya wanda ba su 10 zuwa 15 ba da suka fi kowanne dogon zango.
A wancan lokaci?
Eh, a yanzu, har yanzu tarmac ɗinsu da ake yi ko ina a duniya baya wuce kilomita 3, to namu 3.2 kilomita ne. 3.2 kilomita wanda duk duniya da wuya ka samu fiye da 10 zuwa 15 da suke da wannan adadin, wanda mu Kano muna ciki, banda ba ko ina a Najeriya ko Afirka ba, a duk duniya. To kaga irin wannan shi nake da tunasar da musamman mutanen da ba sani ba ko kuma wanda suka sani suka manta, is kasance mu san me ya jawo mana wannan masifa, me ya jawo mana wannan bala'i, me ya kawo mana wannan rushewar tattalin arziki. Lokacin da jiragen suke tabdala a nan, 'yan birnin Kano, 'yan kasuwa, 'yan trader da ake cewa traders, suna zuwa suna kasa kayayyaki a filin jirgin saman nan, musamman irin kayayyakinmu na fatan da na gaya maka mu gadon gado na taso a ciki.
Tun daga fatun damusa zuwa na kada, mesa da sauran reptiles, su guza ne, su damo ne, su tandara ne, su kasa ne, da sauran makusantan irin su birjik, ake yin jakankuna da matasai da abubuwa iri daban-daban wanda mutane in sun zo kafin su fita suke siya bila adadin su tafi da shi da sunan souvenir, waɗansu ma su je su siyar su yi kuɗi da su a matsayin kasuwanci. Sun samu kuɗinsu na foreign exchange ya ragowa su siya a nan, kuma su je can su siyar da shi a cikin foreign exchange. Saboda haka magana ce na cewa yanzu idan kunne ya ji, kamata yi a ce gangar jiki ta tsira. Idan akwai masu kishin cewa su 'yan asalin jihar Kano ne, 'yan birnin jihar Kano musamman, tunda kullum na ta birni, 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 saboda ta aka sako a gaba. An yi amfani da ƙauyawan cikinmu, an zo ana haɗa fitintunu iri daban-daban na rusa tattalin arziki da siyasa da tsaro. A ce a cikin birnin Kano za a sami 'ya'yan birni ana haɗa su rigima da shaye-shaye da dabar siyasa da banga da sata da ƙwace. 'Yan ƙauye wanda yake na sha faɗa cewa duk annabawan da Allah ya aiko duniya su 124,000 da 24,000, babu ɗan ƙauye ko ƙwaya ɗaya. Dukkaninsu 'yan birni ne. Amma mun bar 'yan ƙauye sun zo suna mana irin cin kaca tsakanin ɗan ƙauye kaza, ɗan ƙauye kaza, su haɗa rigima kaza a cikin birnin Kano. Kuma 'yan birnin sun kasa tunani, ba irin ilimin da ba mu da shi a birnin Kano na zamanin, ballanta na addini. Akwai hafizan Alkur'ani, masu tafsiransa a ka, masu hadisai bila adadin, masu tarihin musulunci, sun san ɓangarorin daban-daban da nake magana a kai ta sigar addini. Sannan ga malaman jami'a, tun daga doctorate degree holders har zuwa masu master, zuwa PhD, zuwa professors. Amma duk an lalace. Kusan kowanne in ka ɗaga shi sai ga shi in ya riga ya kai wannan makurar ilimi, musamman ya zama professor a sha'anin boko, sai da ganin duk wani ba shi da ilimi kamar bawa ne a gurinsa, ba mutum ba ne irinsa. Baya tunanin nan gaba kaɗan zai iya zama shi ma kuma ifi shi wata baiwa a ciki. Kamar inda ni ba wai professorship ne na boko imai da ni abin da nake ciki ba. Allah ne in ya ga dama. Tunda duk annabin da na gaya maka Allah ya aiko su 124,000, waye yi wata primary ko secondary? Waye yi wani alif ba ta sa? Ai kaga annabi aka fara cewa iqra, ice ban sani ba, iqra. Sai da shi mala'ikan da Allah ya aiko, mala'ika Jibril, isa mu koya masa har ya fahimta, kuma aka rinka sanar da shi daki daki. Ba wai sai da ya haddace Qur'ani ije ya fara tafsiri ba, ba sai da izu ɗaya ko izu biyu ya fara tafsiri ba. Ana ga masa ne daki daki ina faɗa. To an zo ana tute a ce wai sai ka zama hafizin Alƙur'ani kuma ka zo baka daina halayyarka ba, sai ka zama professor kuma ka zo baka daina halayyarka ba, halayyarka kuma ta rashin da'a, ta rashin abin da ya kamata na addini, na tarbiyya. To saboda haka nake ganin a nan akwai babban ƙalubale akan dukkan wani mai ilimi. In ka je kan bai na ga maka na kara a duniya, ba wani mai ilimi komai zurfinsa a ko'ina a duniya zai ke nuna mana girman kai in mun za mu yi mu'amala da shi. Kuma mun yi mu'amala da manyan mutane iri daban-daban. Misali ni, as far back as lokacin da za a dawo da birnin tarayya daga Lagos zuwa Abuja, ni na je na kawo turawa daga Germany wani ake tuta da su duk duniya, i kasance su 200 ne, kuma suka ce suna da contact da ko'ina da za su iya zuwa a zo a yi abin nan cikin shekaru 5. Suka ce duk injiniyoyin Najeriya su iya mobilizing ɗin su yi aiki tare da su. Suka ce duk ɗalibanmu da suke karanta engineering a ko'ina a duniya Duk lokacin da aka samu long vacation, dogon hutu na wata 3, za su yi recruiting ɗinsu su zo Najeriya, su zo duk su taya su aikin nan don su samu orientation. In suka samu orientation ɗin kuma a riƙa biyan su cikin darajar naira, ba sai an rusa naira an yi foreign exchange ba. Su za su zo da mutum 200, kuma duk sauran mutane su zo abin nan. Har ma shugabannin da aka naɗa muke mu'amala da su suke cewa, to a ina za a samu wani adadin kuɗi gaba ɗaya a lokaci guda? Turawa namu suka ce, to a yanzu da za ku dawo da capital ɗin nan, babban birnin nan daga Legas zuwa Abuja, kuɗi ne da ku a ƙasa? Ai magana ita ce jarinku, kuna da arzikin man fetur, you are an oil producing country. Daga lokacin da aka san mu ne za mu yi aikin nan, wani mu muka yi South America, mu muka yi Riyadh, mu muka yi kaza, mu muka yi kaza, duk suka baɗi ƙasashe daban da gashi ga hotuna, free qualification. Kuma sau biyu ana gayyatar mu. A lokacin Abubakar Koko ina executive secretary a Ministry of Works na federal. I kasance a wannan lokaci aka tattara injiniyoyin da suka tattara abun nan, ka ce in aka san mu ne za mu yi aikin nan, duk inda aka je ake neman bridging facility, ɗan bashi ɗan taƙi da ko adadin nawa ne don a biya ma'aikatan nan, ba bankin da ike inda international banki ne ba zai ƙoƙarin irbi bayar ba, zan a biya shi a cikin arzikin cinikin mai. To kai auna ga duk wannan mutanen na yi mu'amala su yi fa ba injiniya ba ne, amma na zama wato brain, wato trained abubuwa irin wannan. Na zo na tsakanin manya-manyan engineers na duniya da namu na Najeriya. Ko ba wai professor ba ne ni na karatu, amma nake zaune da waɗanda suke su professors ɗin da sauransu. Haka abubuwa iri daban-daban, kamar inda a nan Kano mun yi binciken fili, kamar na gaya maka, a ƙarƙashin mai shari'a Justice Layola. Amma ni ba lawyer ba ne, kuma na zo da abubuwan da yake ba mutane yi tsima su hannun minority report, kuma zanto yi zama aka yi organize da ta tabbata ita ce ma main report. Ya kasance a lokacin da Buhari ya zama shugaban ƙasa na soja a 1983, 31st December 84, aka gayyace mu mu bakwai, muka yi masa industrial policy, tsarin masana'antu, a ƙarƙashin wato wani yake professional lawyer ne, industrialist, Chief Chris Ogunbanjo, wanda a wancan lokaci ya sanin mu aka ce duk ƙasar nan ba mai masana'antunsa. Ko Malam Alhaji Aminu Ɗantatan da bakinsa yake gaya mun, muka zauna mu biyu a ɗaki a Lagos a gidansa muna cin abinci, ce wannan chairman ɗin naka da kake gani, duk abin da ake faɗa game da ni ya ninka ni sau 10. Kuma a gefe na ji an ce duk ƙasar ba mai masana'antunsa. Ni fa ba lauya ba ne, kuma duk a cikin mu kusan ni ne mafi ƙanƙantar shekaru. To saboda haka jan me kuma wani zai zo ya ce shi ba ma a cikin irin wannan yake ba? Kuma sai da muka gama duk abin za mu gama, aka zo a gaya mana kafin a haɗa mu bakwai ɗin nan, sai da aka yi mana binciken gwagwab, aka tabbatar dukkanin mu ba wanda yake da abin zargi a tsakaninmu. Muka ji a cikin 'yan watanni muka gama wannan abubuwa, muka ba da rahoto. Wani shi ne babban bala'in da nake fama a kai, cewa rahoton nan da aka yin aiki da shi. Shi ya zo gab da zai ɓaci ya assuring ɗinmu zai aiwatar da duk abin da muka tsara a kai, kwatankwacin irin wannan musibar da muke fama da ita ta airport ta Kano da masana'antun da muke da su na gargajiya, jima, dukanci, ƙira, rini. Ya kasance muka ce za a zama da su. Na ɗauko kwamiti ɗin gaba ɗaya na kawo su Kano, na kai su duk wuraren da ake wa'annan abubuwan, tun daga Majema zuwa Dukawa zuwa Makera ta bakin ƙarfe ta farin ƙarfe zuwa Marina da shauran makusantan irinsu. Suka yadda duk abin da zo shi na proposal za a yi, wato standardizing ɗin abu ne, international standard quality, a shigo duk injinin da ake buƙata tun daga intermediate technology har zuwa sophisticated.
Masana'antu da za a zo a riƙa yin abubuwan nan a yalwace, a ingance, fiye da buƙatarmu, a riƙa fitar da rara ana sai da su, ana samun kuɗin musaya. To, ya kasance kafin a aiwatar aka yi masa juyin mulki, kuma aka zo muka shiga wata masifa sakamakon juyin mulkin da aka yi, wani ya daɗa tunzura ni kan cewa na biyo ta irin wannan surƙuƙi. Aka zo sunan wani abu wai SAP, Structural Adjustment Program, daga irin tsarin da aka karɓo bashin Bankin Duniya na IMF da World Bank. Aka zo aka tsuke komai, aka rusa komai a Najeriya, including airport ɗin tamu ta Kano da yake an sako ta a gaba a Yahudance. Kuma duk ƙasa muka fara tun daga soja aka sami yaran Yahudawa, kuma suka yi grooming fararen hulan yaran su, su yaran Yahudawa, su kuma yaran sojoji.
To Yanzu Alhaji, a wani hali wannan filin jirgin sama yake?
Ai halin da yake ciki shine mutane masu san cewa ga masifar da muka shiga da, ga abin da yake akwai, kuma ga yadda tsuke yanzu. Yanzu ko a Najeriya airport nawa ne suka fita Kano? Kuma ina Nigeria Airways, ina Nigeria Railway? Saboda haka magana ce na cewa mutane su zo su farka, san ƙasar nan tamu ce, tila mu zo mu nuna sense of belonging, nuna ƙasar nan tamu ce ta mu duka. Bai kamata mu zuba mata ido ta rinka lalacewa har mu lalace gaba ɗaya ba, da mu da ƴaƴanmu da jikokinmu da sauran wanda za su biyo bayan mu. Saboda haka mu zo mu ga tunda muna ragowar ƙarfinmu da lafiyarmu da rayuwarmu, muna da ƴaƴa masu albarka, ga jikoki masu albarka, har da 'ya'yan jikoki masu albarka, to mu zo mu ɗora su akan tafarki madaidaici, kan tsarin Allah, kan tsarin tattalin arziki irin na Allah, kan irin yadda ake da shauƙi akan addini da shauran abubuwa, har mulki na Allah, har ake ta fatan yau a ce kowace gwamnati za a yi, a yi ta musulmi da musulmi a cikin duk irin cakuɗewar rayuwar da muke ciki na ɓangarori daban-daban na addini da bambancin addini, wanda yake in muka lura muka yi amfani da kyakkyawan hankali da basira da kallon gaba da baya da tunanin lahira da hashin kyama da hisabi, za mu ga duk wanda suke yin dokoki a Najeriya da duk masu aiwatar da dokokin a Najeriya da duk hukumar shari'a, ba irin mutanen da babu, da Kirista da Musulmi da pagan da komai, amma kansu a haɗe yake a wajen su mana sata, su kashe mu, su jefa ƙasarmu a masifa da bala'i. Dan me mu da ake mana ba za mu zo mu haɗa kai ba? Sai ka nuna mun dan kai ka haddace Alƙur'ani, ka tafsirinsa, ni ban haddace ba wanda tafsiri. Dan kai ka nuna mun dan kai professor ne, ni ba da professor shi. To gashi nan professor an je an ba shi hanci, yayi magudin zaɓe, an secondary failure, ya zama shugabansa, ko a matsayin gwamna ko a matsayin shugaban ƙasa. Kuma ga malamin addinin ya zo ina bin masu mulkin, sai abin suka san mun ina gaya musu abin da ke da saɓon Allah, duk abin suka yi ba abin za a yi. Wato lahira ba ko oho, daga duniya sai Kaduna ko daga duniya sai Lagos. Saboda haka magana ce na cewa ya kamata ni in zo in sanar da wanda ba sani ba, in tunasar da waɗanda suka manta, tunda Allah ya kimsa mun wannan abu, kuma Allah ya fara azurta da mutane da nake ganin sun fara fahimta abin da ke, koda ba kai tsaye su zo yi magana da ni ba, amma daga irin abubuwan da suke yi nake gani alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah Ubangiji ba ni tsawon rai mai albarka har sai na ga gyaruwar abubuwan nan kamar inda nake fata kafin mutu.